To wannan ya shiga zai ba da sallah, bayan na yi iƙama sai ya juya ce min ni fa raka'a biyu zan yi. Sai in ce ƙasar kake ne? Sai ce sauri dai ni kai, ina sauri ne in tafi, ina da lecture. Kaga irin Sunana Jabir Sani Mai Hula. An haifan ranar Juma'a 3 ga watan Julai 1981 a garin Sifawa a nan jihar Sokoto. Na fara karatu ga mahaifiyata da mahaifina a nan gida. Ina karatun littattafai na fiqhun malikiya ga mahaifina har na kai Iziya, ga mahaifiyata na yi su ahalari. Ina karatu gare su kuma ina karatu a makarantar unguwa. A cikin gidanmu ma akwai makaranta, akwai wani Malam Abraham Suyuɗi yana nan da rai, ya tsufa, shi ke koyar da mu Ƙur'ani da hadisai. Sannan muna zuwa makarantar soro inda wani Malam Ibrahim Ango, a gare shi ne ta karatun littattafan soro tun daga farawa daga usuluddini, ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Qurtuba, Iziya, risala, gare shi ne ta karatu na soro. A lokaci ɗaya, a lokacin da na kai secondary school, ina karatun hadisi da nahawu ga wani malami da ya zo ya zauna baƙo ne a unguwar. A gare shi ne Bulugul Maram, Riyadus Salihina, gare shi na yi wani karatun wasu littattafan nahawu tun daga Ajurumiyya, Mulhatul I'rab da sauransu. Na fara karatun primary a shekaru tun ina ƙarami sosai. An sani Muhammad Zako Model Primary School na yi, na gama, na yi secondary a nan Government Technical College Runjin Sambo. Na gama, to ina gamawa kuma sai ga malamai sun zo daga ƙasar Saudi Arabia wanda suka yi daura course, wanda suke zuwa suna koyar da mutane, suna ɗaukar su suna tafiya da su. To da na je na yi wannan course in 1998, Larabawan Saudi Arabia da suka zo malaman lokacin na burge su, nan take suka sa aka yi min interview cewa za a ɗaukan. Kuma Allah ya sa na je jami'an Madina na yi digiri na farko akan hadisi, na gama a shekara ta 2004, domin na je Saudiya shekara ta 1999, sai da ni shekara ɗaya ina koyon Larabci. Lokacin ko da na je ni ne ɗalibi mafi ƙaranta ɗan Najeriya, ƙarami nake sosai. Aka dinga saɓani, wasu ce kamata in koma yin secondary school a nan, ai dama ce na samu. Daga ƙarshe dai aka ce in dai je in koyi Larabci tukuna shekara ɗaya, musamman ma secondary da ni a Najeriya ba ta Larabci ba ce. Na yi, sannan na fara digiri a shekara ta 2000, na gama shekara ta 2004. Na ci gaba a nan Saudi Arabia, na yi diploma ta gaba ga digiri game da harkokin siyasa a musulunci da kuma alƙalanci, alƙada'u siyasa shar'iyya. Na gama shekara ta 2005. Bayan na gama na dawo Najeriya, na yi NYSC da ake yi a shekara ta 2005 zuwa 2006. Na fara aiki da College of Legal Studies, College of Legal and Islamic Studies, kwalejin mai koyar da harkokin shari'a da karatu addinin musulunci a nan jihar Sokoto. A shekara ta 2010 na koma samun dama na fita na je London, University of East London, na yi digiri na na biyu akan Islamic and Middle Eastern Studies. Na dawo a shekara ta 2012, na koma aiki a jami'ar jihar Sokoto shekara ta 2013. Shekara ta 2014 kuma na koma samun dama na tafi University of Nottingham da ke a Ingila, ita ma na yi digiri na uku, watan PhD, na kammala na dawo. Yanzu haka ni ne HOD ko kuma shugaban sashen nazarin harshen Larabci da addinin Musulunci a jami'ar jihar Sokoto. A shekarar da na fara da'awa, wadda za a ce na fara da'awa shine tun ina NYSC shekara ta 2005, 2006 a Abuja, ana farawa da MSS, kuma ina koyar da mutane a unguwa, ina ɗan wa'azi a unguwa. Bayan na dawo Sokoto, na gama NYSC na Abuja shekara ta 2006, sai na fara koyarwa. Na fara koyar da yara na unguwanmu, ana nan, ana nan har sai January shekara ta 2009 na fara fitowa in yi majalisi babba, wanda yake na fara majalisi babba a nan jihar Sokoto. To da na fara daga nan kuma sai Allah ya samu abubuwan albarka, yanzu shekara 11 kenan. Bayan haka muka sa karatun Sunani Abi Dawuda, wanda har yanzu ba mu kammala ba, muna nan muna yi. Bayan haka muka sa littattafai da yawa, a gidana ake haɗuwa ranar Alhamis da Juma'a ana karance-karance.
Don haka an samu ci gaba sosai. Misali, daga wannan lokacin an samu zama limamin masallacin Juma'a, an samu buɗe majalisai, an samu wasu masallatan Juma'a ba ɗaya ba, ba biyu ba ƙasa na. Yanzu kusan masallacin Juma'a uku ne a ƙasa na a nan jihar Sokoto. Ayyuka na da'awa a ƙasar Burtaniya sun fi burge ni ƙwarai da gaske, domin lokacin da na je yin masters a shekara ta 2011 zuwa 2012 ba a san ni ba sosai a Ingila. Misali, ba abin da ke ba a san ni ba, na je ina jin tsoron karatu, na mai da hankali ga karatu, ba ma wanda ya san ina da karatu sai na kusa garin. Amma shekara ta 2014 da na je garin Nottingham yin PhD, ina zuwa sai aka gano cewa na yi taɓa karatu a Madina. Duk garin babu wanda ya karatu a Madina. Su kuma ƙasashen Turawa suna girmama abin da suke cewa Madina graduate. Da an ce Madina ka yi karatu, to ƙasashen Turawa wannan suna girmama ka ta gefen addini, sun san ka yi karatu inda aka saukar da shi, kana da license. To sai kasance cewa abubuwa na da'awa sun ƙaru bisa ga karatun da ni zo yi. Cikin abu na farko da ya ƙaru ana gane ina da shi, sai limancin Juma'a ya zo. Sai aka damƙa min limancin Juma'a masallacin da ke University of Nottingham. Wannan masallaci kusan yana cikin masallatan da suka fi kowane masallaci girma na university a dai garin Ingila. To wannan shugabancin ya sa na kusanci al'umma, ba a cikin al'ummar musulmi ba a cikin university ba ɗaya, har gari gaba ɗaya. Nikan ba da duk wani babban masallacin Juma'a da a garin Nottingham, akan kira ni in ba da sallah, akan kira ni in yi muhadara, kuma mutane na yawan yi min tambayoyi daban-daban, kuma sun ɗaukan uba. Gwargwado da'awar da muke a nan jihar Sokoto da nan Najeriya, da'awa ce ta ɗaliban ilmi, mutanen da a tare da mu. Misali, ina karantar da Sahih Bukhari, ina karantar da Sahih Muslim, ina karantar da Sunan Abi Dawuda, wanda ke wannan manyan littattafai ne tare da ƙananan littattafai kuma da muke karantarwa. Amma a can Nottingham, a can da ni tafi Ingila, to sai na samu mutane ba karatu gare su da yawa ba. Don haka da'awa ce ta kamar da mutum ya dinga sallah, wanda yake a da kila ya daina sallah. Na ta haɗuwa da mutanen da suke cewa ni musulmi nake amma na daina sallah, ina ganin me Allah zai fa'idantuwa da sallar da nake yi. Sai ka yi ƙoƙarin gamsar da shi ya dinga yin sallah. Misali, cikin abubuwan da suka burge ni a zamana na Nottingham na da'awa, akwai sadda suka ban dariya, kuma akwai lokacin da na zo masallaci a matsayina na liman, sai aka ce mai ai wasu sun gaji da jira, sun yi sallah tun lokaci bai zo ba. Saboda ka fahimci yadda mutane suke da misali ba su fahimci addini ba, kawai wani yana da wani uzuri, kawai kafin lokacin sallar la'asar mutane suka yi sallar la'asar suka wuce. Na zo ban ji daɗi ba, na shiga masallaci, sai waɗanda suka zo daidai lokaci sai na ce ɗaya ya ba da sallah. A matsayina na suna ganin na malamin su shugaba, in ce nakan ce wane ba da sallah, ya ba da sallah sai in mai gyara in akwai gyara. To wannan ya shiga zai ba da sallah, bayan na yi iƙama sai ya juya ce min ni fa raka'a biyu zan yi. Sai in ce ƙasar kake ne? Sai ce sauri dai nika, ina sauri ne in tafi, ina da lecture. Ɗaya daga cikinsu akwai wata da ake cewa Mavish, tana cikin ɗaliba ce kuma tana cikin jagororin ɗalibai, musulma ce. Wata ran ta kira ni da waya, "Assalamu alaikum Sheikh Jabir." Ya ce na zo sallar azahar kuma an riga an sallame ko da na zo, yanzu ni ɗaya zan yi abita. Shin raka'a huɗu ce ko? Ni ce eh, raka'a huɗu ce. Ta ce biyu da Fatiha da sura, biyu da Fatiha babu sura, haka ne? Ni ce ita ce jazakallahu khair. To masu yi min tambayoyi na kasa su kashi uku. Akwai kashi na farko waɗanda suke da fahimta, su ne mutumin da zai kira ka so ɗaya baka ɗaga ba, ya kira ka so biyu baka ɗaga ba, yana son sai ya same ka. Idan ya same ka, ko da so 10 ya kira ka baka ɗaga waya ba, zai ce Allah gafarta malam, na yi ta kiran ka baka ɗaga waya ba. Kafin ka bashi uzuri sai ce na san ayyukanku, sai maka tambaya straight forward abin da yake buƙata. Mafi yawansu waɗanda ke yi min wannan tambayan mutane ne wanda suke son su san wani kasuwanci na zamani, wani abu ne wanda yake abu ne na zamanin nan. Suna ganin wannan kila shi yake yayi, yana da kila masaniya a tunaninsu, yana da masaniya da ilimin zamani tare da na addini. To wannan su ne kashi na farko, kuma suna fi jin daɗin kiransu da kuma tambayoyinsu. Akwai kashi na biyu, shine gama garin jama'a, wanda yake mutum ne wanda zai iya kiran kaso 30. Zai iya in ya fara kira bai damu ko lokacin sallah ba ne ko tsakiyar dare ne. Mafi yawa mata ne. In kana ɗauka za ta ce maka malam tambaya nake da shi, ba ta ma gaya maka na yi kiran kaso 30 ko so waye. In ka ansa mata ce na gode ta aji. Akwai kashi na uku wanda ya kira ka so ɗaya baka ɗauka ba, so biyu zai fara zagi ko zai fara malam ya kuna wa mutane wulakanci. To mafi yawansu su kuma Suna aikin igatha ne, suna neman ko taimako ne, ko suna neman wani tallafi ne, ko ka haɗa su da wani mai kuɗi da suke ganin tun da malami kake, ko ka haɗa su da gwamnati, ko ka haɗa su da waye, to su suka fi sauyin hasala. Wallahi abubuwan da ke ɓata min rai shine rashin son haifar da faɗa tsakanin malamai. Babban abin da ke ɓata min rai shine wane ya je wa malam wane waya ya yi mai tambaya, ya recording ɗin shi, ya zo ya maka waya ya maka recording ɗinka, sai ya koma sai ya ce maka, ya ce ma malam wane, ai kana tattalin ka roshe abin da yake faɗa. Wannan ya ta aukuwa gare ni, ya sa ni cikin damuwa. Akwai lokacin da ina magana ban san wani ya min tambaya, ban san ashe yawa wani malami tambaya ba. Ina ba da ansa sai da bashi ansa saɓani, sai kuma ya gaya ma wancan malamin. Ina can kawai abin da nake buƙata duk abin da ya faɗi in rosa. Akwai wani malami shi ma da aka koma haka aka gaya mai cewa gani can ina ta zagin shi a karatu ne ya kawo babi, ina magana akan cewa kila shugabanni ya kamata a yi musu da sassauci, shi kuma yana da ra'ayin wa shugabanni da tsawa da tsanani. Sai aka je aka ce mai gani can ina duk abin da yake ina rushewa. Ya fara faɗa shi wannan malamin, sai wani ɗalibin shi ya ce, malam da ka ce a kawo ma kaset ka saurara. Sai ya ce to a kawo mai kaset da saurara. Bayan an kawo mai kaset da saurara, ya fito ya tawa wancan ɗalibin faɗa, ya ce ba inda ya ambaci sunana, ba inda ya zagan, fahimta shi ya faɗi na karatu. Ina Ingila shekara ta 2016 aka fara live video na ana ɗauka da Facebook Live. Da na zo Sokoto wannan shekarar, na dawo a Ramadan, na yi tafsiri na Turanci a jami'ar jihar Sokoto, sai na fara live wa'azi. Mutane lokacin sun yi ta mamaki, sun yi ta jin daɗi. A lokacin ina tuna wata ina Heathrow Airport, na ga kawai lokacin na fara gani ma sai mutum na live video. Ina isuwa Sokoto ba a sati ɗaya ba ce Facebook ta yi launching live video, kawai sai na fara tafsiri da shi. Sai mutane suka yi ta jin daɗi, suka ce a yanzu abubuwan addini, wa'azi, tafsiri, mutane da yawa suka yi ta kira na. To kuma kasancewa cewa kuma misali ina cikin mutanen zamani, ina Ingila karatu da duk waɗannan abubuwan, sai taimaka min cewa a can wurin muna yin abubuwa online, muna yin abubuwa wanda suke sauwaƙa ma matasa na wannan zamanin da suka saba da waɗannan na'urorin. Sai yasa na shiga cikin wannan harkar da yawa. Don shi da aka zo COVID-19 hutu aka rufe kowa, sai na fara wani karatu da ake ce ma mu faro daga tushe, wanda ke littattafai ne waɗanda ga ya kamata a ce mutane matasa na yanzu sun je makaranta gaban malami sun yi karatu ba su samu yi ba, sai in ɗauko su. In kana da wayanka za ka biyo mu live, ya kasance kana saurare, kana kallo. Ina da mata biyu, 'ya'ya biyu. Kaza. Kaza da fafa, na fi son kaza da fafa. Sannan tuwon semo da miyar kuɓewa. A can da na yi wasan ƙwallo sosai har wanda suka sani suka taso suna ce min Jabiru coach. A da ai coach nake na ƙwallo sosai, wanda yake a yankin unguwanninmu ba unguwa ɗaya ba, babu mai team ɗin 'yan ƙwallo da ya kai ni. Na yi ta cin kofi kuma na yi ta shan a yi min waƙa idan an kada ni, ana zuwa ana cewa muka canye, saboda team ɗina yana da girma sosai, yana da wahala wani ya ci. To haka idan radda aka samu aka ci team ɗina na ƙwallo, za a zo a dinga wa muka canye Jabiru coach nawa muka bashi 1-0. Wannan waƙan ta shahara lokacin da ina ƙarami. Mark 4 ake ce mai. Lokacin da ina wasan ƙwallo number 7 nake bugawa, number 7 nake ko da yaushe, wancan gefen nake haka, winger nake lokacin.